Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da dawowa cikin littafin A Jini Na Take Sarauta. Yanzu za mu ci gaba daga inda muka tsaya, ku biyo ni don jin yadda za ta kasance. Kar ku manta, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa, kuma idan da hali ku mun comment. Na gode. Sai yamma ya dawo gida, Zina yau 'yan zaman falon take ji. Abinci ya zubo daga dining, shi ma ya dawo falon ya zauna. Sun kusa awa ɗaya babu wanda ya ce wa kowa komai. Ita tana kallo, shi kuma yana cin abinci har ya gama ya ci gaba da kallo. A ranta ba ta yi tsammanin Yarima zai ƙara cin abincinta ba har illa ma sha Allahu. Tashi ta yi ta nufi ɗakinta, yana ganin ta fita ya ɗauko remote ya canja channel, don dama masifar Zina ce bai so, amma shi wannan Indian dramas ɗin ba wani ganewa yake ba. Yana kallo ya ji ƙarar knocking, tashi yayi ya buɗe, don shi eh tabbas a gidan sarauta aka haife shi kuma sarki ne mahaifin shi, amma ya saba yi wa kanshi komai. Yana buɗewa ya ga Juwairiya tsaye tana ta sha kwalliyarta tana murmushi. Buɗe ƙofar kawai yayi ya shigo cikin gidan ya bar ta tsaye. Dama Fulani ta faɗa mashi halinta. Don haka ko kaɗan bata ji haushi ba. Dama Fulani ta faɗa mata halin shi, don haka ko kaɗan bata ji haushi ba. Cikin falon ita ma ta ƙarasa ta zauna akan kujera can nesa da inda yake. Ta kusa minti 5 tana kallon shi kuma idanun shi ƙyam saman TV don bai ma san tana yi ba. Zina ce ta fito daga ɗaki sai ta ga mutum zaune ta ƙura mai Yarima ido. Takowa ta yi har inda Juwairiya wacce bata san da ita ba take. Hannu ta girgiza mata saman fuska. "Baiwar Allah, lafiya?" Ta tambaya kafin ta zauna kan kujerar da ke gefen Yarima. "Ina yini?" Juwairiya ta furta da ɗan guntun murmushinta, duk kuwa da cewar Zina bai fita bata shekara 2 ba ko 3, amma tana ganin ta ko ba a faɗa mata ba ta san ita ce matar Yariman da Fulani take faɗa. "Lafiya lau, baiwar Allah, daga ina? Ko saƙo ne aka ba da a kawo?" Ta tambaya tana mai kallonta. Murmushi Juwairiya ta yi tana satan kallon Yarima. A tunaninta zai ɗago ya yi ma Zina bayani, amma sai ta ga ko Zina bai kalla ba balle ita. Wannan wani irin mutum ne? Da ƙyar ta furta, "Sunana Juwairiya, ni ɗiyar sista ɗin Fulani ce. Na gama secondary school shine na zo hutu nan garin." Murmushi Zina ta yi. "Allah sarki Juwairiya, to sannu da zuwa, ni sunana Zina." Tunda suka ƙara yi ma juna murmushi babu wanda ya ce ƙala. Tun Juwairiya na tunanin zai mata magana ko ita Zina ta ƙara mata magana, babu wanda ya yi. Ita Zina gani take abun Fulani ke son wani abun Fulani take son ta ƙulla mata shine ta kawo wannan yarinyar. Ita kam ai an sha ta ta warke. Da ɓacin rai Juwairiya ta koma ɓangaren Fulani. Tana shiga ta iske ta za ta kabbar sallah. Kuka ta saki tana runguma Fulani. Da mamaki Fulani take kallon ta, duk da dama ta san za a rina. Dan ita koda ta ce ta je ɓangaren su ta saka maranta Zina koro Juwairiya za ta yi. "Me ya faru, 'yar Fulani?" Fulani ta tambaya tana ɗan bugun bayanta cike da lallashi. "Fulani, ko da na je muka gaisa da ita, wallahi daga nan bata ƙara kallo na ba. Shi ma dama ko kallo na bai yi ba." Haƙuri Fulani ta bata kafin ta shiga toilet don ta yi alwala. Ranar da daddare Zina abinci ta dafa kafin ta ajiye duka saman dining table. Ɗakin ta ta koma ta yi wanka kafin ta fito falon. Nan ta iske shi saman dining yana cin abinci, tunda suke basu taɓa cin abinci tare ba. Ƙarasawa ta yi saman dining ɗin kafin ta ɗiba abincin ta zauna ta fara ci. Bai kalle ta ba, ita ma bata kalle shi ba. Ya riga ta gamawa ya tashi ya koma falon ya kunna kallo. Tana gamawa ta shiga kicin ta wanke kwanukan da suka yi amfani da su kafin ta dawo falon. Remote ɗin da ke gefen shi ta je za ta ɗauka ya fisgo ta gaba ɗaya. Kiciniyar ƙwacewa take yi amma ya riƙe ta gadam. "Bilal, ka sake ni, wai me haka?" Gabanta ke faɗuwa kuma haushin shi take ji yana tunzuro mata a zuciya. Wato mutumin nan ma ya raina mata wayo wallahi. Don wulakanci ya fi ƙarfin ya mata magana, sai ya ga ta saka rigar bacci shine zai wani kamo ta ko? Wallahi yana wasa da rashin mutuncinta. "Me zaki yi da remote?" Abin da ya furta kenan. Dan dole ya sa ta zauna gefen shi. Shi kanshi bai san abin da yasa yake son ji ta kusa da shi ba. Shigar da ta yi na kayan bacci ne, dogon wando har ƙasa sai riga mai guntun hannu da hula saman kanta rufe ruf. "Canza channel zan yi mana, ni ba zan iya saka ƙatti gaba ina kallon su suna bugun juna ba sai ka ce ban da aikin yi." Hannun shi ne saman kafaɗar ta ya riƙe ta gam. Hannunta da ke riƙe da remote ɗin kuwa ya ma kasa motsi tsabar yanda ya matse ta a jikin shi. Gashi ɗan iskanci har yanzu ko kallon ta bai ba, idon shi ƙyam yake akan TV. "To ki canja mana," ya furta da ƙyar. Kallon shi take yi ta gefen ido, ita mamaki yake bata yanda yake magana da ƙyar.
To ai ka riƙe ni da yawa, ka sake ni in yi numfashi don Allah, tunda dai ba guduwa zan yi ba. Ka iya ko kallon mutum baka yi amma ka kama shi ka riƙe kamar za a sace shi. Hararar shi ta yi ta gefen ido. A hankali ya fara sakinta, bata yi tsammani ba kawai ta ji ya fara dariya. Duk da dai dariyar ba wai irin mai yawa ba ce kuma babu sauti sosai, amma dai ya yi dariya. Juyowa yayi suna fuskantar juna. To yanzu so kike na kalle ki? Na kalle ki to. Oya, canja channel ɗin kafin ki tada Katsina da masifa. Bata kula shi ba, ta turɓuna fuska ta ɗauki remote ɗinta ta fara canjawa. Sai da ƙyar ma ta samu channel ɗin da ake abin da take so. Dama ita kallon ba wai ya cika damunta ba ne. Kawai neman a yi faɗa ne yasa ta ce za ta canja. Tana canjawa ta aje mashi remote ɗin shi a gefe, ta miƙe za ta tafi. Riƙe hannunta yayi ta juyo tana kallon shi irin lafiya? Ko ki zauna a nan ko kuma a maida min wrestling ɗina. Magana ta yi ƙasa-ƙasa kafin ta koma ta zauna can nesa da shi saman kujerar. Dan ita bata ga dalilin da zai sa ya tada mata hankali ba ana zaman lafiya. Hannunta ya lalubo ya riƙe kam tana jin shi, amma inda baya kallonta ita ma fuska kawai ta yi, kamar jin hannun shi cikin nata bai yi mata wata illa ba. Ta lura mutumin nan dan dole ta yi taka tsantsan da shi, in ba haka ba matsala za a samu kuma ita za ta zama cikin ruwa tsundum. Hamma ta yi da hanzari ta zara hannunta daga nashi ta miƙe. Zan je na kwanta. Tana furta haka bata jira amsar shi ba dan ta san ba za ta samu ba. In dai Yarima ne kuma haka haka yayi nodding kanshi kawai yayi, bai ko kalli inda take ba. Zina na shiga ɗaki da ƙyar ta samu bacci ya ɗauke ta. Sai ma da za ta kwanta ne ta tuna cewar ya fa kamata a ce ta je wajen Fulani ta tambaye ta dalilin bata maganin hana haihuwa. Amma tunawa da ta yi da maganganun Waziri, sai kawai ta ce bari ta haƙura, amma za ta san irin zaman da za ta yi da ita. Tun daga ranar kuma aka koma inda aka fito, don sai su yi haɗuwa 100 babu wanda zai ce ma kowa komai. Shi ko kallonta ma baya yi. Abun tun yana bata haushi har ya daina bata, ya zamana bata damu ba ko ya kula ta ko kar ya kula ta. Dama can iskancin Bilal ai ya fi shi ƙarfi. Bilal ne yake zaune cikin lambun masarauta. Hakan take kasancewa duk ranar da yake kewar mahaifiyar shi. Yau ta kasance ɗaya daga cikin ranakun da Bilal yake ji babu halittar da ya tsana a duniya fiye da mace. Kallon yadda shukoki suke juyawa yake yi. Kukan dai ne ba zai yi ba, amma dan kuwa ya haramta wa kanshi wannan kuka tun bayan da ya mallaki hankalin shi. Dan kuwa in yayi kuka akan rashin Gimbiya to kamar yayi kuka akan mace ne. Takun tafiya ya ji a kusa da shi, amma maimakon ya ɗago ya ga waye sai ma ya rufe idon shi ruf. Yana ji ta zauna saman kafet ɗin da yake zaune, amma bai buɗe idon shi ba. Murmushi Juwairiya ta idan ita wallahi komai yayi burge ta yake yi. Satin ta ɗaya kenan cikin masarautar Katsina, amma ko kalma ɗaya bai taɓa furta mata ba. Kuma duk inda yake tana nan biye da shi. Sai dai ta zo ta yi maganganunta ta gaji ta tafi dan kanta, amma inda take ma baya kallo. Kuma ita shirin da yake mata shi yake ƙara mata wutar san shi. Yarima, ina yini? Ta furta a hankali tana janyo basket ɗin da kuyanga ta biyo ta da shi. Shi duk tunanin shi ma Zina ce, sai ya sa ko da ta zauna bai kalle ta ba. Dan idan yana cikin wannan yanayin babu abin da ba zai iya yi ba. Shi yasa ma yake ware kanshi tsawon yinin ranar gaba ɗaya. Dan Allah ko yau kaɗai ne ka mun magana mana. Ni fa ba wani abu ba ne, kawai magana nake so na ji. Magananka. Bai buɗe idon shi ba balle ta saka ran zai amsa mata ko zai kalli inda take. Bata fuska ta yi tana kallon shi, bata san lokacin da ta fara kuka ba. Dan Allah Yarima, ko da na rana ɗaya ne ka kalle ni mana, magana fa nake maka. Bai san lokacin da ya daka mata wata kalar tsawa ba. Babu macen da take da hurumin yin kuka a cikin lambun nan face Gimbiya. Dan duk ranar da suka zo daga shi sai ita, kuka take har sai idanunta sun yi ja. Shi kuma yana gefenta yana share hawayen da suke kwaranya a kan kuncinta da 'yan ƙananan hannuwan shi while yana taya ta kuka. Kalmar tashi ki bani guri kawai ya furta kafin ya ɗauke kanshi gaba ɗaya. Kukan munafurci Juwairiya ta fara, ganin ta kusa minti 10 tana abu ɗaya, amma ko kula ta Yarima bai yi ba, ya sa ta tashi ta nufi ɓangaren Fulani. Ranta in ya kai dubu to ya ɓaci. Ita bata taɓa ganin mutum irin Bilal ba. Ta san eh tabbas yarinya ce ita, amma kuma a hakan babu namijin da zai yi mata kallo ɗaya bai ƙara da na biyu ba. Tun daga ranar duk inda Bilal ya shiga tana biye da shi kamar jela. Tun yana jin haushi har ya zamana ko da ya ganta sai ya saka ma ran shi bai ga kowa ba. Za ta zo ta yi surutun ta har ta gaji, wani lokacin ma za ta zauna ta ba shi labari, amma ko inda take bai taɓa kallo ba. Yau Zina ne zaune a falo. Ta yi kallon har ta gaji. Tana karatun Ƙur'anin shi ma ta gaji. Babu abin da yake mata daɗi.
Mutum take son ta yi magana da shi amma babu. Dan da Bilal da babu duk ɗaya suke a wajenta. Dan gara a ce mage aka kawo mata akan zaman Bilal cikin gidan nan. Eh, tabbas dai ta ji motsin mutum, amma ta san tabbas tana tare da mutum babu. Motsin ma ba wani cancan ba, dan shi komai nashi a hankali yake yi cike da takama. Wani lokacin ma kamar ta kama shi ta ta duka. Kamar daga sama ta ji ana kwankwasa ƙofa. Ɗan gajeren tsaki ta yi, don ita duk tunaninta waccan mayyar Juwairiyar ce. Don kusan kullum yanzu ita in dai ta nemi Yarima bata ta rasa, takan zo ta tambayi Zina. Idan ta sani ta faɗa mata, idan bata sani ba kuma ta ce mata oho. Ƙofar ta buɗe, ko kallon wanda yake tsaye bata yi ba. Ta koma ta zauna. A hankali Zainab take takowa har sai da ta shigo ta tsaya saman kan Zina. Zina bata ɗago ba ta yi magana, "Wanda kika zo neman baya nan, kuma ni ma ban san inda yake ba. Dan Allah ki daina tsaya ma mutane saman kai." Dan dungurinta Zainab ta yi, dallacen masifaffiya. Har yanzu dai jarabar nana. Wani irin ihu Zina ta yi jin muryar Zainab. Tsalle ta yi ta rungume ta har sai da suka faɗa saman kujera. Ta buɗe baki za ta yi magana sai kuka. Da mama za ta tambaye ta sai ta tuna cewar mama fa babu. Gashi yau har yau ba a barta ta je gidansu ba. To wajen mawa za ta je? Da ƙyar Zainab ta samu ta lallashe ta, ita ma tana goge nata hawayen. Haba Zina, yo ina masifar? Daga ganina kuma sai kuka? Kar ki ba da ni mana, ta faɗa da sigar wasa. Raba jikinsu suka yi kafin Zainab ta zauna ta kalli Zainab. Ai ni wallahi Zi bai maci a ce na yi miki magana ba. Tsakani da Allah wata nawa? Zainab, wai sai yau zaki zo? Zina ta faɗa tana ƙure ta da kallon tuhuma. Ɗan dariya Zainab ta yi kafin ta dafa kafaɗarta. Ki yi haƙuri ƙawata. Wallahi baba ne ya ce shi san bai san zance ba. Kada na sake na zo wajenki. Kuma na zo ina ta saka rana sai anti ta aiko Firdausu wai na je na kwashe kayan mama su Asiya za su yi amfani da ɗakin. Tunda na kwashe kayan maman na mutuwar mama ta dawo min sabuwa, ba zan iya ganin ki lokacin ba gaskiya shi yasa, amma yanzu ba gani ba. Zina na jin haka zumbur ta miƙe kan bala'in can. Amma wallahi tallahi matar can 'yan rainin hankali ce. To me take nufi? Ta fidda ni daga gidan ubana komi? Tashi mu tafi. Janyo hannunta take ita kuma tana togewa. Ke wai Zina baki da hankali? Ta ina zaki fara fita gidan nan baki faɗa ma kowa ba? Ni dai ba ruwana wallahi, kuma duk wasu kayan ku suna gidanmu. Idan wani abin kike so ki faɗa man sai in kawo maki. Ko kafin Zainab ta samu ta shawo kan Zina sai suka ji shigowar Yarima. Kamar dai yadda aka saba, Juwairiya ce take tafiya a gefen shi. Sai da ya shigo kafin ta shigo. Zainab na ganin shi ta miƙe tsaye. Yarima, barka da rana. Ɗaga mata kai kawai yayi alamar amsawa kafin ya bar su tsaye nan hada Juwairiya ya wuce ɗakin shi. Juyowa Juwairiya ta yi ta watsa musu wani kallo kafin da ƙyar ta gaishe da Zina. Ita ma amsawa ta yi can cikin rai. Falon ta nemi waje ta zauna. Zainab da Zina suka kuma suka shiga ɗaki. Zi, wace ce waccan? Zainab ta tambaya tana kallon ƙofar. Wai ɗiyar sista ɗin Fulani ce ta zo mata hutu. Shine fa kullum sai ta zo wajen Yarima. Ke in ma baya nan sai na faɗa mata inda yake ta je ta same shi. Ai yanzu kusan kullum suna tare. Me ya faru na kin tambaya? Ita Zina har cikin ranta gaskiya take faɗa. Dan ita bata yi tunanin wani abu ba. Wani irin tsaki Zainab ta ja tana ɗaka mata duka saman cinya. Dama Zina ke sakara ce ban sani ba. Ni ba zan ziga ki ki rashin mutunci ba, amma wannan ba ƙaramin rainin wayo ba ne. Ta ina kina zaune wata banza can za ta riƙa yawo da mijinki kullum? Wai dan ma rainin wayo har zuwa take tana tambayar ki idan baya nan ko yana nan. To sannu ke kuma sakara sai ki saki baki ki faɗa mata inda yake. Dan Allah baki ji haushi ba ɗazu da suka shigo tare? Yo haushin me zan ji? Ban ji komai ba wallahi Zainab. Kin san dai da Yarima yana gabana wallahi ba ƙaramin wahalar da yarinyar can zan yi ba. Amma fa ta fannin rainin wayan kam kina da gaskiya. Kuma wannan na san bai rasa aikin kowa sai na Fulani. Zina ta furta tana yin kwafa. Wace ce Fulani kuma? Kar dai uwar gidan mai martaba. Tsaki Zina ta bata akan zaman da ta yi a cikin watannin tsokaci Zina ta bata akan zaman da ta yi a cikin watannin da ta yi a gidan. Babu irin mamakin Zainab da bata yi ba. Ganin lokacin sallah na gabatowa ya sa Zainab ta tashi ta tafi. Har bakin ƙofa Zina ta raka ta kafin ta dawo. Inda suka bar Juwairiya nan ta iske ta, ko kallo bata ishe ta ba ta wuce ta shiga ciki. Har Zina ta yi isha'i ta fito rufe ƙofar don tana so ta yi wanka. Kuma Waziri ya shaida mata cewar ta kula da rufe ɓangaren su. Dan kowa da komai yana iya shigowa kuma komai yana iya faruwa.
Juwairiya ta gani zaune ta hakince, har ta je ta ɗauko lemu da abin taɓa baki tana ci tana kallo kamar ita ce matar gidan. Wajen ta Zina ta taka, na ce ba, ki fita don Allah, ina so zan yi wanka. Wani kallo Juwairiya ta ma Zina, to ki yi wankan mana, wani ya damu? Murmushin mugunta Zina ta yi, lallai yarinyar nan bata san wace ce ita ba. Bata san ashe ko shi wanda take kwakwab ba ba wai ɗaga mashi take yi ba. Ke malama, ki tashi ki fitar man daga ɓangare. Na san kafin na fito kin fita, ni kuma ba zan bar wajen a buɗe ba. Na ga dai wajen Yarima kika zo, to bai da buƙatar hira da ke, sai ki tafi. Shi ya ce miki bai da buƙatar fira da ni? Malama, ki daina shigar man hanci fa. Kuma ɓangare ne ba zan fita ba har sai na ga dama na gama abin da ya kawo ni. Ko kafin mamaki ya gama ɗaukar Zina har ta san irin rashin mutuncin da za ta shuka wa Zuwairiya, sai ga Yarima ya fito. Yarima, ka fitar da yarinyar nan, sannan kuma daga yau sai yau kada ta sake ta shigo min ɓangare. Wannan kunatar daga gani kai take so, to ta tsaya a kanka, kar ta sake ta sake shigo min ɓangare na. In ba haka ba wallahi zan yi mata rashin mutunci, ka san halina. Shi dai kallon su kawai yake amma bai ce da kowa komai ba. Tsaki Juwairiya ta yi, to idan na ce sai na sake shigowa fa? Ke bari ki ji fa. Ki daina ganin ina gaida ki har ki yi tunanin kanki as wani abu. Daga diyar bafadi kuma da kaskantar baiwa baki kau ba. Ni kuwa mahaifina yana ɗaya daga cikin masu faɗi a ji a cikin ƙasar nan. Ai bata ida rufe baki ba Zina ta kwashe ta da mari. Bata ida ɗagowa ba ta ƙara ɗora mata wani. Juwairiya, Juwairiya kika ce sunanki ko? To na rantse da Allah, idan kina cin ƙasa ki kiyaye ta shuri. Duk iskancinki da ƙaryar rashin kunyanki, kar ki kuskura ki ce za ki zagi iyayena. Na rantse da Allah wahalar da ki zan yi, yanda ka shigo da ita, ka ɗauke ta kamar da ita inda ka taho da ita. Sannan ku rufe man ƙofa on your way out. Wani ƙugin kuka Juwairiya ta saki kafin ta fita daga falon gaba ɗaya. Zina kallon inda ta bi ta yi kafin ta ja wani dogon tsaki. Ɗaki kawai ta wuce ba tare da ta kalli inda Yarima yake tsaye yana kallon su ba. Binta yayi, yana shiga iska ta zara ɗan kwali. Wani irin mugun mamaki yayi, bai taɓa ganin gashin ta ba idan ba yau ba. Mantawa ma yayi da maganar da ya shigo da shi. Hankali kwance take sharce kai da kumb. Mai ta ɗauka ta fara shafawa gashinta. Ita san bata lura da shi ba. Sharce gashin ta fara yi tana yi tana yar ƙira'a can ƙasan murya. Gashin ta zo tufkewa kafin ta ɗauko ribon ɗin ta ji hannun Bilal saman gashinta. Tsorata ta so ta yi. Shhh, ya furta a hankali. Bilal ne. Kamar wacce kwai ya fashewa a jiki haka ta yi sakake tana jin yadda hannun shi yake yawo cikin gashinta. Sharce gashin ya ƙara yi kafin ya karɓi ribon ɗin da ke hannunta ya fara tufke gashin, sai da ya gama kafin ya juyar da ita. Kina da gashi ashe? Ganin gashin da ke ganta ya sa ya tuno da Gimbiya. Kusan duk zata za ta warware kitson kanta shi yake taya ta. Bata yarda kowa ya taɓa mata gashi. Tsawon gashin ta har gadon baya kuma baƙi wuluk. Daga kan gashin Gimbiya ya fara son dogon gashi kuma baƙi wuluk. Dan ina da gashi sai in bi gari ina yayatawa? Dariya kawai yayi. Ni kan ban iyawa da masifanki. Kafin a hankali ya janyo ta jikin shi yana murmushi. Ko da Juwairiya ta faɗa wa Fulani abin da ya faru, murmushi kawai ta yi. An zo wajen da nake jira. Ki shirya, yau akwai aikin da zan saka ki. Nan da sati za ki auri Yarima. A nan muka kawo ƙarshen wannan babi. Ku biyo ni babi na gaba don jin yadda za ta kasance. A kullum kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, kuma inda hali a mun comment. Na gode.